Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Inayatullah. Na marubuciya wato Rabi'atu B. Abdullahi tare da ‘'yar uwarta Zara'u Nasir Aliyu. Kamar da yadda kuka sani, sunana Aisha wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Inayatullah kashi na ɗaya. Inayat! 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 Wata kyakkyawan yarinya na hango son kowa kin wanda ya rasa. Da ka ganta ka ga Hausa Fulanin usul. Inayat ba fara bace, wankan tarwaɗa ce, amma da ka kalle ta sai ka ƙara kallonta. Fatarta irin oily skin ɗin nan ce sumul-sumul. Fiskanta tana ɗauke da dogon hanci siriri. Tana da cycle face da ɗan ƙaramin bakinta mai kyau. Ga zazaran gashin idanta mai kyau da ɗaukan hankali. Idanta kuwa da ka kalla, masha Allah kawai nace saboda idanta fari ne kal kamar auduga. Cikinsa har wani maiƙo yake yi. Ga dimple ɗinta ɗaya wanda ya ƙara fito da ita. Tana da irin shape ɗin nan ne da ake cewa Coca-Cola shape. Saboda ta ko'ina Inayat ta haɗu babu ƙarya. Inayat da gudunta ta fito daga cikin ɗakin mahaifiyarta ta tsuguna a gaban Jummai ta ce, "Gani baba." Baba Jummai ta ce, "Ke wace irin dabba ce? Tun ɗazu ina kiran ki amma kin yi shiru saboda raini da rainin wayo. Kina ciki tana shirya miki bakin hali ko? To buɗe kunnuwanki ki ji ni. Uwarki ma bata isa ba ballantana ke. Don haka babu wani munafurci da kisisina za a nuna mun, uwarki ma ta yi ta bar ni." Inayat ta ce mata, "Don Allah Baba Jummai ki yi haƙuri, ba zan sake ba wallahi." Ta galla min harara sannan ta ce, "Kina ma kuma yi ki ci na jaki wallahi. In kin ga dama ki zo na aike ki wajen marka mai adashe, ki amso min adashe na, saboda gobe zan tafi ƙauye." Inayat ta amsa da, "To Baba Jummai." Daidai nan mahaifiyar Inayat ta fito. Mace ce kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Kamar su ɗaya da ‘yarta amma ita fara ce. Saboda ita Inayat babanta baƙi ne ba fari ba. So ita Inayat shi ta yau. Mahaifiyar Inayat ta ce, "Jummai, na kaman dare yayi kuma malam ya hana aikin dare." Rike baki Jummai ta yi ta ce, "To, yau na ga ikon Allah. Wato ke ga mai ko ni bayan da ita, kin ga ai sai a mun gori. To kuma aike ne sai ta yi shi ihe, idan kuma kin isa ki hana ta. Sha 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 kawai." Mahaifiyar Inayat ta ce, "Jummai ki yi haƙuri, za ta amso miki." Jummai ta ce, "Oho dai, ko ta amso ko kar ta amso duk uwar ubansu ɗaya." Ni dai na yi sauri na yi tafiya ta in amso mata saƙonta, saboda na san halin babu Jummai sarai, babu ruwanta yanzu za ta zane ni. Labari. Wace ce Jummai? Jummai dai kusan aminiya ce ga mahaifiyar Inayat tun ta yarinta. Amma mahaifan Maryam wato mahaifiyar Inayat ba sa son wannan ƙawancen nasu sam, saboda ita Jummai gidansu babu tarbiyya ko kaɗan. Mahaifiyarsu Jummai babu wanda bai santa ba wajen asiri da rashin mutunci. Don ko mijinta ma ba raga masa take ba billantana ƴan uwan shi. Maryam tana tsoron Jummai tun tasowarsu saboda Jummai ba ta da mutunci ko kaɗan. Ana haka ne Maryam ta samu mijin aure mai suna Abdullahi, kyakkyawa sosai amma shi baki ne. Ya fito daga gidan mutunci kuma gidansu gidan sarauta ne. Amma ko a gidan malam ake ce mai, saboda yana ilimin addini sosai, don har ƙasan waje yake fita gasan karatun Alkur'ani mai girma, kuma duk wanda za a yi sai ya ci. Kwatsam sai haɗu da Maryam a waje na saukan Alkur'ani mai girma. Ita ce wacce za ta wakilci makarantarsu. Ya ji yarinyar ta burge shi saboda addininta, ga hankali, ga kyau, kai ta haɗa komai. Babu ɓata lokaci ya gabatar da kanshi wajen Maryam. Ita ma Maryam ta ce tana son sa. Nan dai iyaye suka shigo ciki aka yi aure. Da yake yanzu ba nan Abdullah yake aiki ba, yana Sudan ne. Don haka sai suka koma Sudan da zama. Kuma a nan mahaifiyar Abdullah take, ‘yar asalin garin ce. Baban Malam kuma ɗan Bauchi ne, ɗan sarauta ne. Maryam tana jin daɗin zama da Malam sosai. Mutum ne mai mutunci da addini, mai karrama bakinsa. Yana son Maryam sosai da sosai. Ita ma Maryam tana son shi sosai, kuma tana yi mishi biyayya tare da girmama shi. Su Maryam sun haura shekara 5 da auren su amma babu haihuwa. Suka dage da magani da addu'a amma shiru. Ranar suna zaune da Malam, Maryam ta ce masa, "Ni kuwa Malam wata magana nake son mu yi da kai." Ya ce mata, "Ina jinki." Ta ce, "Kaga har yanzu ba mu samu ciki ba, gashi ƴan uwanka sun damu. Dama ina so ka ƙara aure ne, kuma Jummai nake so ka aura." Malam ya shiru ko da bai taɓa ganin Jummai ba, to amma Maryam ta sha bashi labarin Jummai, da yanda ƴan uwanta da ƙawayenta suka so su raba su, sun kasa. To saboda mai Maryam za ta ce ya aure ta? Shi a tsarinsa baya son ya ajiye mata biyu, shi ba mutum ne mai zafi ba.
Maryam ta ce, "Na ji kayi shiru baka ce komai ba." Ta kuma cewa, "Malam, ina tausaya wa Jummai, saboda a ganina kai kaɗai ne ka dace ka auri Jummai, saboda kai mutum ne mai haƙuri da kawar da kai, baka da saka abu a cikin zuciyarka har ya zo ya dame ka. Ko a makaranta ni kaɗai ce ƙawar Jummai saboda rashin haƙuri irin nata. Kuma a ganina tun da ban haihu ba gara ka yi auren ko zan samu kwanciyar hankali." Malam ya yi dariya ya ce, "Gaskiya ban amince ba." Ya tashi tsaye yana gyara wuyan rigansa ya ce, "Ni zan fita aiki." Ba tare da ya jira me za ta ce ba, ya yi sauri ya fita. Don gaba ɗaya baya son magana ta ɗauko mai. Maryam fa ta dage sai malam ya auri Jummai. Har malam daga baya ya biye mata. Saboda duk duniya baya son abin da zai bata matar tashi Maryam, abin son shi. Malam ya tafi Najeriya don neman auren Jummai. Bai sha wahala wajen amincewar Jummai ba. Nan fa ya ga firirita iri-iri. Ana ta masa kisa da kisisina. Nan fa aka fara shirin auren su. Amma fa Maryam ta gane kuranta. Saboda malam in ya je Najeriya sai ya yi wata bai dawo ba. Nan kuwa bata san an gama da malam ɗin nata ba ne ba. Bayan aure, Malam dai yanzu ya zama ɗan hannu sai yanda Jummai ta yi da shi. Ana haka ne ya samu transfer daga Sudan zuwa Najeriya, inda aka ci gaba da zaman doya da manja tsakanin Maryam da Malam. Don Malam ko ɗakin Maryam ɗin baya shiga kwata-kwata. Ita ma Jummai shekaranta 4 ko ɓari bata taɓa yi ba, abin ya damu su Malam da Jummai. Sai Jummai ta shiga cewa wai Maryam maiya ce ta shanye wa Malam kurwa, da haka ba za ta bari ya haihu ba, shi yasa ita ma ta ƙi haihuwa. Ana cikin haka ne mahaifiyar Malam ta zo daga Sudan, ta ɗan yi kwana 2 a gidan sarauta. Saboda shi Malam tun da ya taso baya son zaman gidan sarauta, shi yasa ya gidansa daban. Mahaifiyar Malam ta yi mamakin abin da ke faruwa a gidan ɗan nata. Nan da nan ta shiga nemo mishi magani. Kafin ta ce mai Malam ya warke ya dawo daidai kamar da. Jummai ba ƙaramin bakin ciki ta yi ba, don ta so Malam ya saki Maryam. Nan Malam da Maryam suka dawo kamar da, ga wani irin soyayya da yake nuna matar tashi. Ana haka ne fa Maryam ta samu ciki. Zo ka ga murna a wajen Malam kamar za a haifa mai duniya. Shekaran su 10 da aure sannan Allah ya ba wa Maryam ciki. Nan fatan yarinyar tana ciki yake cewa in dai mace ce zai sanya mata suna Inayatullah, ma'ana kyautar Allah. Maryam ta ce, "To Malam, Allah ya kawo mana ita lafiya." Ya amsa da amin. Jummai fa ta da rigima da bala'i. Sakamakon jin da ta yi cewa Maryam tana da ciki, ita kuma har yanzu bata samu ba. Sai ta shiga cewa wai Maryam ta yi mata asiri don kar ta haihu. Duk abin da take yi Maryam ba ta kula ta. Saboda Malam ya ja mata kunne akan kada ta sake ta kula Jummai ko me za ta yi mata, don ya ga alama masifa take nema. To fa, ganin ba a kula ta sai ta koma kan mahaifiyar Malam da zagi da cin mutunci. Nan fa Malam ya dage ya jibge ta son ransa. Don wata ran Jummai har shaƙe wuyan mahaifiyar Malam ta yi. Ranan ne Malam ya nuna mata shi ma faɗan tashe ne. Ya zauna ya ci ubanta son ransa. Jummai ta abin tausayi don gaba ɗaya Malam ya juya mata baya baya ko kula ta. Da ƙyar Maryam ta shawo kan shi ta bashi haƙuri har ya sauko. Mahaifiyar Malam kuwa ta ce ba ta tafi ba har sai Maryam ta haihu. Wannan abu ya ƙara harzuka Jummai sosai. Gashi kwata-kwata hajiyar Malam ta daina kula ta. Hatta 'yan gidan sarki idan sun zo ba su cika kula ta ba. Don su yaran sarauta ba su son surutu da hayaniya. Allah maji roƙon bayinsa. Wata ranar Lahadi, Maryam ta tashi da naƙuda. Ta haifo sun kaceciyar ‘yarta mai kama da Malam Sak. Nan fa ‘yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa. Yarinya ta yi goshi sosai. Aka raɗa mata suna Ruƙayya, ana ce mata Inayatullah, ma'ana kyautar Allah. Nan fa ƙiyayya ta dawo sabuwa fil, don Jummai kan Inayat ta dawo. Malam kuwa ya ce, wallahi in ta kuskura ta taɓa mishi ‘yar shi sai ta bar gidan shi. Tun daga wannan lokacin duk shekara Maryam take haihuwa duk maza. A yanzu haka yaran Maryam 8 ne, ɗaya mace maza 7. Ci gaban labari. Inayat ta kalli Jummai ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba na son shiga gidan. Yaron gidan ba shi da mutunci. Ranar da na je, karnuka yasa suka biyo ni. Wallahi tsoro nake ji. Gashi ɗan shaye-shaye ne, ba shi da mutunci." Ji na yi an kwaɓe min baki. Jummai ta ce, "Iye? Yanzu ke dan munafurci, ina ruwanki da yaron gidan? Munafuka? Kuma menene shi? Ai ya fi ki. ‘Yar iska mai saka wa yaran mutane ido. Kuma wallahi na gaya miki, ki yi sauri ki kai mata. Kin dai gane Hajiya Batula ko? Saura ki kawai masu aikin gidan, fitsararriya kawai." Ta yi tsaki, ta yi ficewarta. Ina shiga gidan na yi godiya ga Allah da ban ga wannan mai siffan aljanun ba, saboda bashi da mutunci ko kaɗan. Falon Hajiya Batula na shiga a lokacin unguwa za ta je. Ta ci kwalliyanta a cikin wani ratsatsen sai walƙiya yake yi. Na tsugunna na gaishe ta, ta amsa min fuskanta cike tab da fara'a. Nan na bata saƙon, ta ce min ki gaida mamanki, na ce mata to. Hajiya na fita daga gidan ina ta waiwaye. Ga gidan kamar gidan shugaban ƙasa, idan ka shige shi dole ka ji tsoro. Duk unguwar manyan gidaje ne, namu ne ɗan madaidaici. Don shi babanmu bai damu da kuɗin sarauta ba ko kaɗan.
Ina wannan tunanin ne na ji wani wawan birki a gabana. Gaba ɗaya an ɓata ni ruwan jagwalo. Na ɗago ido na in ga waye ne ya ɓata ni. Abubakar na gani a gabana, kyakkyawan matashi mai ji da kan shiga kuɗi ga kyau. Sai dai ba shi da mutunci ko kaɗan. Muddin Allah ya taimake ka ka shiga gonar shi ba tare da ka sani ba. To tabbas sai ya maka abin da sai ka so koma cikin uwarka. Nan fa ina ta ji wani abu ya tsaya mata. Ga tsoron shi da ya lulluɓe ta. Jikinta yana kakkarwa ta fara ƙoƙarin bashi haƙuri. Ke wace irin dabba ce cikin dabbobi? Iye? Zaki wani zo ki tsaya ma a gaban mota kamar ke kika siya mun? Mahaukaciya kawai, dabba. Yawan dogon tsaki ya figi motarsa ya ƙara watsa min ruwan kwata da ruwan taɓo. Na tsugunna a wajen ina kuka. Kuka nake yi sosai wanda babu mai rarrashi na. Hakan yasa na miƙe da kayana wanda suka ɓaci da kwata da taɓo. Na nufi gida ina tsinewa halin Abubakar a cikin raina. Ina shiga gida na tarar da Inna Jummai a zaune akan kujera, da alama jiran shigowa ta ma take yi. Kallo na ta yi daga sama har zuwa ƙasa kafin ta ja dogon tsaki cike da hantara ta fara magana. Me zan gani? Wai ke wace irin mara hankali ce jaka ce? Ye? Eh lallai, wani abin magana kika ɗauko ma? Girgiza kaina kawai nake yi cike da takaicin abu biyu. Ga abin da Abubakar ya mini, ga kuma abin da Inna Jummai ta yi min. Don haka ko kula ta ban yi ba na shige ɗakin mu ina kuka. Tun sanda ta shigo cikin ɗakin take binta da kallo, musamman yadda kayanta duk ya ɓaci. Kuka kuma ta san ba zai da san saboda ya dukkanta ba, tun tana jin duk abin da yake faruwa tun daga cikin ɗakin. Dafa kafaɗa da ta yi, wanda sanadin haka yasa ta ɗago tana kallon ta ta ce, Inayat, ki yi haƙuri kin ji? Komai na rayuwa yakan zo ya wuce. Wannan ma da kike gani duk zai zo ya wuce. Gida kanta ta yi sannan ta ce, Inna ban san wani tsawon lokaci za mu ɗauka da Inna Jummai a haka ba. Kullum nuna rashin ƙaunata take ɓaro-ɓaro. Na san dan ba ita ta haife ni ba, da ba za ta min haka ba. Ta ƙarasa magana tana fashewa da wani sabon kuka. Ba na son na ƙara jin kin furta irin wannan maganan ko da wasa ne. Kuma ki sani ni da ya dukkanki duk ɗaya muke a wurinki. Kina ji na ko? Gida kanta ta yi. Inna ta sa hannu ta share mata hawaye ta ce, Maza tashi ki je ki wanka ki cire wannan kayan ko? Gida kai ta yi gami da miƙewa domin gyara jikinta. Zaune yake ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya. Ga glass cup a hannunsa yana kurɓan wine wato giyan da yake ciki. Gefe guda kuma tukunyar shisha ce. Idan ya kurɓi wine ɗinsa sai kuma ya zuƙi shisha ɗinsa. Wayarsa ce kiran iPhone 11 a hannunsa yana latsawa. Ya yi zurfi wurin yin chat da abokansa. Labarin yadda ya watsa wa Inayat ruwan kwata da taɓo yake basu. Gaba ɗaya dariya suke suna ƙara zuga shi. Shi kuma sai wannan shaɗi yake ji, jin yadda abokan nashi suke yabansa da kuma hura masa kai. Abubakar ya ce, Kun san Allah yarinyar tana bani haushi? Ko da ina ba ku je da yake ganin mutuncinta ba. Abin da har yanzu daɗi na bayan mu, wai har yanzu ban yi hankali ba. Shi yasa ina sane na yi mata abin da na yi mata. Ka san ni fa mutum ne mai tsananin kishi sosai. Suka saka dariya dukkansu. Inayat ta ce, Ni fa mama, wallahi na gaji da abin da Baba Jummai take min. A gaban mutane ta yi ta zagi na tana zagi na, ni wallahi na gaji. Mama ta ce, Ke ni kin sa na manta da Hamisu da ya kirawo ki ɗazu. Ai bata karasa faɗa ba, Inayat ta ce, Allah ko mama kwana biyu bai zo ba, na ce ko lafiya? Mama ta ce, Ya ce wai aiki ne mishi yawa shi yasa, amma sauran kwana 5 su dawo. Inayat ta yi murna sosai, jin an ce masoyinta Hamisu ya kirawo. Ta fito tsakar gida tana waya. Sun ɗau lokaci suna waya, ji ta yi an riƙe wayanta baya an damɓara ta da ƙasa. Inayat juyowa ta yi don ta ga waye wannan. Baba Jummai ta gani a tsaye a kanta tana muzurai ta ce, Iye, ashe kin samu dama a gidan nan, har ki fito tsakar gida kina waya, ke kakiyar iska ko? To don uwaki yanzu kiyayi, ke da uwaki, munafuka. Inayat ta yi shiru tana kallon ta har yanzu bata iya cewa komai ba. Ta tashi ta haɗa kan wayanta ta koma ɗaki. A lokacin mama tana shirin fita. Mama ta ce, Ni zan je gidan yaya Hajara, kin san an fara shirin bikin Bilkisu. Inayat ta ce, To mama, sai kin dawo, ni ma za ni makaranta yanzu, ina jiran su Bashir su dawo daga makaranta ne sai mu tafi. Mama ta ce, To Inayat. Inayat ta gama shirin Islamiyyan ta tsaf ta fito da sauri riƙe da hannun su Bashir. Ta yi saurin tafiya tana sauri-sauri. Tana dawowa daga Islamiyyar tasu ta hango ƙofar gidan Alhaji Ibrahim, ma'ana baban Abubakar. Ta hango shi tab da mutane. Ko me ake yi? Ta faɗa a fili an ƙara ƙawata gidan sosai. Tana shigowa gidan nasu ta ga har yanzu Baba Jummai bata dawo ba. Ta shiga kicin ta fara aikin ta gadan-gadan don ɗora sanwan dare. Tana gama girkin kenan Baba Jummai ta shigo gidan. Baba Jummai ta ce, Ke Inayat, ki sauri ki zo zan aike ki gidan Hajiya. Inayat ta ji gabanta ya faɗi don ambaton gidansu Abubakar da aka yi. Gashi dare yayi, kuma malam ya hana su fitan dare kwata-kwata saboda yanayin rayuwa. Baba Jummai ta ce, Ko baki ji ba ne kike ta kallo na fuska tamkar na aljanu. Ta yi tsaki ta shige ɗakinta. Baba Jummai ta ce, Ki ce ta baki saƙo na. Inayat ta ce, To, ta fito waje tana sake-sake a cikin zuciyarta.
Tana shigowa gidan ta hango babu kowa a farfajiyar gidan. Don haka ta shige wata zuwa cikin gidan. Ta same ta a falo da mai gidanta suna hira. Ta gaishe shi cikin mutunci. Yake tambayar ta ya su malam, ta ce suna nan lafiya. Hajiya ta bata saƙon tana wani yauƙi sannan ta bata. Tana bata ta fito daga cikin gidan. Tana fitowa daga gidan ta ga gaba ɗayan kashe wutan gadin ɗin. Tsoro ne ya kama ta, jikinta ya hau kirma sosai. Dan Nijar wato abokin Abubakar ne ya ce, "Gaskiya ne man, baka da mutunci. Yanzu sai da ka bari kayi tal zaka farma yarinyar nan? Kawo kuwa daga yau ta daina wannan taurin kan da jijji da kan." Abubakar yayi dariya. Dai za ta wuce kenan ta ji an janyo ta wani lungu. Ta nemi ta yi ihu amma babu dama, an rufe mata bakinta. Tana ihu tana kiran sunan Allah, amma Abubakar bai saka ya tausaya mata ba, ya bata wa Inayat mutuncinta. A nan yayi rafin ɗinta ya bata mata rayuwanta babu ko tsoron Allah. Alhaji ya hasko fitila kenan sai ya haska fiskan Abubakar, yana mayar da wandonsa ga yarinya a ƙasa na she. Amma gun firgice ya dago kansa, karab idanunsu ya shige na juna. Wani irin kallo daɗi yake masa mai cike da tsantsan tsana, duk da an ce tsakanin ɗa da uba. Gefe guda, duk da irin sana dadinsa yake masa, lokaci guda ya ji wani ƙarfi ya taso mai, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba ya kan Abubakar. Naushinsa yake yi ta ko'ina. Abinka da wanda ya yi mankas, tuni jikinsa ya mutu, fatarsa ta yi jawur da ita. Shi kam daɗi dukansa yake bai fasa ba, tare da mai magana yana kuka. Ko kaɗan ban san iskancin ka ya ƙwarin sunan za ka gwada shi a cikin gidana ba. Ka rasa wanda za ka yi wa haka sai yarinya mai matuƙar hankali kamar Inayat? Ka cuci rayuwanta, ka gurɓata mata rayuwa. Amma kuma ka sani, kanka ka cuta wallahi, za ka ga abin da zan maka sai ka yi da na sanin sani na a matsayina na ubanka. Yana gama faɗin hakan ya hankaɗe shi a jikin shi, duk ya ji masa ciwo a jikinsa. Kuka kawai yake yi mai cike da nadama, duk wata irin tsanan Inayat da yake ji yana ruruwa a cikin zuciyarsa. Dadi kam yana fita bai zarce ko ina ba sai gidansu Inayat. Ya isa ƙofar gidan ya tarar da baba a zaune ya yi tagumi. Sallama ya masa cike da fara'a, baba ya amsa masa, ta da nuna wa daɗi wurin zama ta gefen shi. Ajiyan zuciya ya fara saukewa kafin ya ce, "Don Allah malam ka yi haƙuri. Ban san da wace fiska zan kalle ka ba. Ban san da wani baki zan faɗa maka abin da ɗana ya yi maka ba. Wallahi ka ji." Gaba ɗaya ya kwashe komai ya faɗa masa ya ƙara da cewa, "Amma malam, na yi maka alƙawarin kowace irin kotu ce sai na kai Abubakar. Sai na saka shi ya zubar da hawaye da idanunsa. Ai maraici ba hauka ba ne ba. Na yi maka alƙawarin kai ƙararsa." Ya faɗa yana huci mai cike da ɓacin rai. Da sauri baba ya tari numfashinsa. "Haba Alhaji, ashe idan ɗana ne ya wannan abun haka za ka yi min?" Da sauri daɗi ya girgiza kai ya ce, "Ko kaɗan ba zan yi ƙoƙarin yin haka ba, ni mai tsayawa ne akan hakan ma." A take baba ya saki murmushi tare da girgiza kai ya ce, "Asha, ka ɗauka kamar yadda Inayatullah take ‘yata, haka shi ma Abubakar ɗa ne a wurina. Ba na so kowa ya ji zancen nan, a bar shi daga ni sai kai sai iyayensu. Ko ba komai, ni mai rufa maka asiri ne. Haka Allah ya kaddara zai faru, ka cire komai a ranka." Jinjina kai kawai daɗi yake yi don ma ya rasa bakin magana, bai ma san me zai ci ba gaba ɗaya. Dan halacci kam baba ya yi mishi wallahi. Nan ya ce masa, "Na amince da haka, amma zan roƙe ka wata alfarma guda ɗaya a wurinka." "Ka wuce haka, ka faɗi ina jin ka." "Ina so ka bani auren Inayat wurin Abubakar. Saboda shi fi kowa cancantar yin rayuwa da ita. Da haka karka ce a'a." Ya faɗa tamkar zai tsuguna masa a wurin. "Haba Alhaji, kai ma fa mai iya aurar da Inayat ne. Allah ya sanya alheri." Cike da farin ciki daɗi ke godiya sosai. A haka suka rabu, inda daɗi ya gida ya ɗauko Inayat tana kwance inda ya batta. Sai dai saɓanin haka Abubakar ya maida mata suturarta. Ko kallon inda yake bai yi ba ya ɗauke ta ya sanya ta a mota suka nufi asibiti. Baba kam yana shiga gida ya nufi wurin Jummai. Faɗa yake mata sosai ta inda yake shiga ba ta yake fita ba, domin ya ɗaura akalan laifin a kanta har saki ya yi mata. Jikinta ya matuƙar sanyi, ta yi nadama matuƙa. Akan haka kuka take ta yi mishi tana ba shi haƙuri. Amma ko ta kanta bai yi ba ya shiga sanar da mahaifiyar Inayat halin da ake ciki. Hankalinta ya tashi amma ka yi ta bata haƙuri. Suka fita zuwa asibiti suka bar Jummai a yashi a wurin tana kukan nadama. To masu sauraro, a nan zan dakata. Ga dai sabon labari nan ya zo, duk da wannan labarin ba labari ne wanda zai yi tsawo sosai ba, insha Allah za mu kammala shi. Sannan kuma zan so jin ra'ayoyinku game da kawo labarai guda biyu a rana ɗaya. Kamar yadda dai muka yi Waye Kashe Zara'u da Samiha da wasu daga cikin labarai a baya. Shin kuna da ra'ayin wannan karon ma ana karanta labarai guda biyu a lokaci ɗaya? Ko kuma mu mai da hankali akan guda ɗaya sai mun kammala shi kafin mu shiga na biyu? Tunda kamar na baya in kun kula wani lokacin yakan zamto yau an kawo wannan, gobe ba a kawo wannan ba, lokacin tsakani ma kwana 3 tsakanin wannan labarin da wancan labarin saboda yanayin da aka zo ana shiga da sauransu. Mecece ra'ayinku? Kuna ga a ci gaba da karanta Inayatullah har mu kammala shi kafin a kawo sabon labari, ko kuma ku Kun shirya ma a kawo sabon labari, ko da zai kasance ba kullum za a kawo shi ba, amma a fara kawo shi duk sanda aka samu dama kuma a ci gaba da turo shi shi ma. Mecece ra'ayinku? Sai ku rubuta mana a wajen comment section. Insha Allahu zan bibiya in ga su wane ne suka fi rinjaye a cikin ra'ayoyin naku insha Allahu rabbi. Duka duka nan zan dakata, kada ku manta wajen danna mana subscribe ga sabbin shigowa, haka nan kuma ku danna mana like, ku yi kuma commenting, sannan ku saya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode lokacin ku da kuma kulawanku, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.